Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Raina, kashi na 9. Idan ta yi hango Ukti da ke tahowa, kwandon hannunta makare da kayan da har ta tausaya wa Umar ɗin kafin ma a zo lissafin su. Sai ta ce, kana da kafin nan kafin Ukti ta ƙaraso. Ya juya ya kalli Uktin shi ma, sannan ya sake juya ya kalle ta. Ba zato ba tsammani kuwa ta ji muryarsa ya shiga rangaɗo waƙa da take jinta a gari. Gaskiya you are my moonlight, kar ki sa ni a rana, a kai ni gun mai sona, son ki ya shiga raina. Ai ba ta san lokacin da ta sa hannunta ta dafe bakinta tana dariya ba. Kuma sai lokacin ya daidai da sanda Aliyu ya karyo kwana da ya saba kwasar turarukansa a duk lokacin da ya zo siyayya a wannan mall ɗin. Lokacin da ta jiyo ta kalle shi ita ma, yayin da Umar ke ci gaba da rangaɗo waƙarsa. Lokacin da ruwan jikin shawa mai ɗumi ke zubowa a jikin Aliyu, sai yake tuna wata tambaya da Muhammad ya taɓa masa sau ɗaya tun da daɗewa. Me yasa baka da interest akan mata ne? A lokacin sai ya rasa me zai gaya masa, dan ba shi da amsa a wannan lokacin. Dan da ya masa tambayar ne akan wani abu da bai taɓa barin zuciyarsa da kwakwalwarsa sun lura ko sun ɗauke shi sun kai shi wajen ba. Idan ma akwai wani abin da zai iya tunawa shine wani lokaci da shekaru suka shuɗe da shi lokacin da suke Islamiyya. Suna gaɓar yin sauka a lokacin. Akwai wata yarinya Zainab da ta yi takarar ba da hadda tare da shi. Dan shi ajin haddaye yayin da Ahmad ya yi ajin biye kawai. Da aka tashi yin sauka sai aka haɗe su baki ɗaya aka yi a lokaci guda. Amma a wajen sauka hatta kaya da wajen zamansu daban ne da su da suka yi hadda. Ya riga ya saba a ajin babu wanda ke riga shi ba da hadda. Kowa ma ya sallama masa. Dan idan aka yi ƙari da safe, to shi zai iya cewa zai bayar da haddarsa kafin a tashi. Ta yan ajin suna jin haushinsa har suka haƙura. Da haka lokacin da yarinyar ta zo, sai ta dage ta kowace hanya akan sai ta wuce shi. Har ta kai malamin yana yabanta a gaban ajin, yana kuma tsokanarsa cewa ga wata ta doke shi. Da ya gaya Ahmad, sai ko ya bashi shawarar su tare mata hanya kawai a mata ɗan banzan duka wanda za ta shiga taitayinta. Da farko bai amince ba, sai a ranar da yarinyar nan ta tsuguna ta ba da hadda shafi 3 a gaban Malam Sirajo, har da inda ba a ƙara ba ma. Kuma har wani ɗan asambili aka yi akan ta bayan sallar la'asar aka ba ta kyautar sabon Ƙur'ani da wasu littattafai. A ranar ba shi kaɗai ba, hatta Ahmad ɗin ya harzuƙa. Don haka babu shawara ta biyu ana tashi suka bi bayanta da shi da Ahmad ɗin da wasu abokan Ahmad guda biyu, Lalo da Ƙaraye. A wani ɗan siririn lungu kuwa da mutane ba sa bi sosai, musamman a lokacin damina saboda caɓali, suka tare yarinya na ita da wata ƙawarta da suke tafiya tare da kuma ƙaninta. Su Lalo suka tare duka hanyoyin ta kowane ɓangare. Sannan Ahmad ya shaƙe ta a jikin bango ya ce ya zo ya fara waska mata mari. Ko da ya zo ya tsaya ya kalli fuskar ta yadda ta yi tsuru-tsuru a cikin shakar Ahmad ɗin, tana rungume da sabon Ƙur'aninta da saboda ɗauki ko a jaka bata saka shi ba. Sai kawai ya ji wani irin tausayinta ya kama shi. Ya ce wa Ahmad ya sake ta kawai su tafi, shi ya fasa. Kuma sau ɗaya Ahmad ɗin ya tambaye shi idan ya tabbatar da abin da ya faɗa, sannan ya saki yarinya. Da Lalo da Ƙara ya kuwa da suka dinga mita ya raina masa hankali, ba a rabu ba a ranar sai da suka dambata da Ahmad ɗin da ya shigar masa. Faɗan ya koma tsakaninsu. Sai shi ne ma ya samu ya raba su da kyar, kowa ya kama hanyar gidansu. To tun daga wannan lokacin, idan ya haɗu da wannan yarinya Islamiyya sai ya dinga jin wani abu a zuciyarsa game da ita, musamman yadda yake ganin tsoronsa a idanunta da yadda take kaucewa duk wata hanya da za ta haɗa ta da shi. Sai ya kasance yana yawan tunaninta a koda yaushe, har ma da ranar da ya mafarkinta. Kuma babbar damuwarsa a lokacin shine, daga meme bai ma san me yake ji ba, balle ko Ahmad ne ya faɗawa. Sai Allah ya taimake shi tun daga ranar da suka yi saukan na aka sallame su bai ƙara ganin ta ba har yau. Shi yasa sai wannan yawan tunanin nata da yake bai wani nisa ba ya bi iska tare da duk wani abin da yake ji. Da haka a rayuwarsa kaf, banda wannan lokacin ba zai taɓa ɗora da cewa zuciyarsa ta taɓa jin wani abu game da wata mace ba. Da haka lokacin da Muhammad ya masa wannan tambayar, bai san me zai ce ba. Amma daga sannan idan ya ci karo da wata macen ko a wajen aiki ko kuma akan hanya, kai ko ma akan gadon asibiti da shi ne wajen da ya fi yawan ganin mutane, sai ya kalle su tare da wannan tambayar da Muhammad ɗin ya masa. Amma a kallon farko zai tattaro dukkanin tunaninsa ya dawo, don tun daga idanunsa yake ganin wani abu kamar fanko, wani rami kwaraf da babu komai sai ƙwari idanun da ke yawo a ciki kawai. Da haka tun yana barin kansa ya duba har ya zo ma ya daina. Abu ɗaya kawai ya sani shine, ya samu amsa da zai ba Muhammad ɗin a duk lokacin da ya sake tambayarsa.
Bayan ya fito daga wankan, ya tsaya a gaban madubi yana kallon kansa. Yadda gashin kansa ya taru a kwanakin nan da shi kansa ya lura cewa wannan program ɗin yana cinye masa lokaci. Abin da bai yi tunanin cewa haka komai zai zo ya zama ba. Ya sa a ransa cewa dole ne dama zai yi aikin, tun daga kalaman Profesa da ya ce ya ɗauki yin aikin a matsayin biyan bashin taimakon da ya masa. Amma bai taɓa kawowa cewa zai sami interest game da aikin har ma ya dedicating so much into it ba. Yadda a kwanakin nan har matsar da lokacin shiga wata tiyata yi da cewar sai ya gama duba marasa lafiyar wajen nan. Abin da yake gani a baya kamar ba zai iya ba. Kamar ma za a iya yin wani yaƙi ne kafin ya iya mu'amala mai kyau da marasa lafiya. Sai gashi shine ba irin lungu da saƙon da baya shiga dan ganin ya zaƙulo duk wata tambaya da za ta sa ya fahimci cewa babu wani abu da ke damun su. Aikin da shi kansa ya san cewa ba kaɗan ba ne, musamman wajen rubuta report ɗin da Safina take yi. Tana da ƙoƙari ya sani, kuma idan aka tambaye shi ma zai iya kai ta matsayin 80 bisa 100. Dan bayan ƙoƙarin kuma tana da ƙoƙarin ganin ta yi abubuwa ta yadda ba za a ga gazawarta ba. Wani abu yake ji a yanzu kamar sabo tsakaninsa da duk marasa lafiyar nan da kuma Safina da kullum yake aiki da ita. Yadda za ta zo ta same shi a ofis ɗin da dukkanin bayanan marasa lafiyar kafin ya je ya gansu, da yadda take bin sa a baya daga gado zuwa gado idan yana duba marasa lafiya. Wani lokacin ya juya ya bata abu ta riƙe, ko ya juya ya karɓi tab ɗin da take rubutu ya ga idan ta rubuta abu daidai, ko ma ya tsaya kusa da ita yana kallon cikin tab ɗin idan tana masa bayani da siraran yatsunta da ke nuna layi bayan layi. Akwai wani abu da ke riƙe da tunaninsa game da ita tun daga ranar da ya fara ganinta, ranar da ta shigo cikin ofis ɗinsa. Da farko bai san menene ba, sai daga baya yanzu da ya fara aiki da ita sosai, sannan ya fahimci cewa idanunta ne. Idanunta da idan ya kalla sai ya ga kamar baƙin ƙwallon da take saka a cikinsu ya cike wannan ramin da yake gani a tare da sauran mutane. Sai ya ga kamar nata idon a cike yake tab da tarin wasu abubuwa da bai ma san su ba. Bayan haka ma sau da yawa kuma yana ganin wani abu kamar tsoro a cikinsu, musamman idan tana kallonsa ko kuma yana mata magana. Kuma wani lokacin sai tsoron ya masa kama da irin wanda ya sani a idanun Zainab. Shi yasa sau da yawa yake yawan son kallon idanun nata, dan tana tuna masa da Zainab ɗin sosai, da kuma kusan irin abin da ya dinga ji a zuciyarsa game da ita a wancan lokacin. Ranar da ya tabbatar da hakan wani lokaci ne da yake tsaye a kusa da ita, tana masa bayanin wani mistake da suka yi game da wani patient wanda aka kusa yi wa wrong dosage na allura. Yana daga bayanta sosai yayin da take dubo chart ɗin mutumin a cikin tab ɗin. So yake ya tabbatar idan mistake ɗin daga wajensa ne ko kuma ita ɗin da ta rubuta ko kuma nurses ɗin da ke yin aikin. Suna tsaye daga ƙarshen ward ɗin maza ne a lokacin. Kuma yadda take bayanin da muryarta cikin sauri har ma kamar tana shirin fara rawa, ya sa ya janye idanunsa daga kan tab ɗin, ya kalle ta sosai yana tsaye da nasa idanun a kan nata, yadda suke zanen raɗau da wannan ƙwallon nata, da yadda gashin gidanta da yake ɗan siriri ke ƙoƙarin haɗewa da junansu. Sannan tana magana tana haɗa da cize ɗan ƙaramin bakinta. A bayyane yake cewar a rikice take, dan bayanan da take ma shi ya kasa gane su a lokacin. Saboda haka sai kawai ya kira sunanta. A lokaci guda kuwa ta ɗago ta kalle shi, kuma a lokaci guda da idanuwanta suka shiga cikin nasa, sai wani abu ya motsa a ƙirjinsa, da irin motsa da ya saba yi a can baya cikin wasu tarin shekaru da suka wuce, irin abin da ya dinga ji a zuciyarsa game da Zainab. Kuma zai iya cewa tun daga wannan lokacin sai yake iyaka ƙoƙarinsa wajen ganin ya kauce wa kallonta sosai, dan bai sani ba idan a yanzu ya sake shirya karɓar wannan abin da har yau ba shi da suna a wajensa. Sannan kuma yana tuna kansa cewar aiki ne kaɗai tsakaninsa da ita, ba lissafin wani abin da zai dinga raba tare da zuciyarsa ba. Bayan ya gama shirya, sai ya fita zuwa falo don ganin abin da zai samu ya ci kafin a yi sallar magariba. Sannan ya fita, tunda ya sa a ransa dole zai yi aski a yau ɗin. Idan ba haka ba, ɗan baccin da yake samu ya yi ma ba lalle ne ya same shi yau ba. Ko da ya buɗe firij ɗinsa, sai ya tuna da abin da Muhammad ya ce a zuwansa na ƙarshe kafin ya koma can Kebbi. Zuwan da ya zo da labari mai daɗi cewar ya je ya gaishe da mahaifin wannan yarinya da yake bashi labari, kuma da alama ya samu karɓuwa a wajensa, dan sun ce za su yi bincike a kansa. Har ya fara lissafin watakila kafin ya kuma samun wani hutun ma sun gama duk binciken da za su yi, an ƙaraso wajen da za a ce masa ya turo da iyayensa. Da har rantse masa ya idan za a ce an bashi ita, watanni 3 ma kawai shi zai yi a gama shirya. Kuma a tsaka da labarin ne ya je buɗe firiji zai ɗauki ruwa. Da ya kalli ciki sai ya ce, "Aliyu, me kake ci a rayuwarka ne?" Kuma shi ma yanzu tambaya da yawa kansa kenan da ya kalli cikin firij ɗin. Me yake ci ne wai takamaimai kowace rana? Dan bayan robar ruwan da ke jere, iya abin da ya gani a ciki ba su fi yawan yatsun hannunsa guda biyu ba. Sai kawai ya mai da murfin ya rufe, sannan ya koma ɗaki ya ɗauko wayarsa da makullin mota da niyyar fita.
Don a yanzu idan ya samu wani abin ya ci, sai ya nufi can inda zai yi askin, tunda wajen da nisa da inda yake. Kuma hakan ce ta faru, don a kusa da restaurant ɗin da ya sai abinci ya samu masallacin da ya salla magariba, sannan ya nufi shagon askin. A can ya ɓata lokaci sosai tunda weekend ce rana, lokacin da kowa yake samun damar sauke abubuwan da suka shafe shi. Da haka lokacin da ya samu ya yi askin ana ta kiraye-kirayen sallar isha, sai ya ƙarasa wani masallaci da ke kusa da wajen ya yi sallah. A nan ma aka ɗan daɗe ana jiran liman har wani zai ja, sai kuma gashi ya ƙaraso. Kuma har ya kama hanyar gida, sai ya zo wuce ta kwana kantin da yake yawan siyayya. Da haka ya yanke shawarar tsayawa kawai ya tsinci wasu abubuwa tunda dama yana buƙata. Bayan ya gama siyayya da ya kalli abubuwan da ya ɗauka, shi kansa sai da ya mamaki, don bai yi tunanin ya tara buƙatu har haka ba. Kuma har an fara lissafi lokacin da ya tuno turarurrukansa ma sun kusa ƙarewa. Da haka ya juya ya koma zuwa layin da turarurrukan ke jere. Ya kuwa karya kwanar daidai lokacin da idonsa ya sauka akan mutanen da ke tsaye a wajen. Wata yarinya tare da wani saurayi da bai ma fahimci me yake cewa ba. Yarinya tana dariya, kuma da ta juyo ta kalle shi a lokaci guda sai ta tashi daga yarinya ta koma Safina. Idonsa ya tsaya a kanta lokacin da kamannin nata ke fara juya suna koma ita ɗin dai da ya sani. Safina da yake aiki tare da ita kullum. Bambancin kawai yanzu ba ta sanye da fararen kayan da ya saba ganinta da su. Ya ga yadda idanunta suka zare a lokaci guda suna bayyana mamakin ganinsa a lokacin. Yayin da bakinta yake furta kalmar sa, abin da ya sa saurayin da ke magana kusa da ita ya juyo kenan yana kallon shi shi ma. Sai kawai ya ƙarasa da ƙafarsa gaban sa ya miƙa saurayin hannu suka gaisa. Sunana Aliyu, tare muke aiki da ita. Oh, oh, Allah sarki, likita bokan Turai kenan, nice meeting you. Ya aikin naku? Alhamdulillah, ya amsa a taƙaice yana maido da idonsa kan Safina wadda ke tare da wata yarinya a yanzu mai kama da ita sak. Idanunta a ƙasa suke yanzu tana yi wa yarinyar magana. Allah ya taimaka, saurayin ya faɗa lokacin da yarinyar ta jiyo daga kallon Safina da alama bayanin waye shi ta mata, sannan ita ma ta gaishe shi. Ya ji muryarta mai sanyi ita ma kamar ta Safinan da yake ji kullum. Wani abu da ya sa shi ya ɗan guntun murmushi kenan wajen amsawa. Sannan ya sake mai da idanunsa kan Safina da ta kalle shi a yanzu. Abubuwa da yawa da ba zai iya tsintowa ba suna nuna a cikin waɗannan idanun nata. Kuma har ta buɗe baki da niyyar za ta yi magana, sai kawai ya saurin rigata. Ya sake yin wani murmushin kaɗan tare da gyaɗa mata kai, sannan ya ce, "Have a nice weekend." Sannan ya juya ba tare da ya ɗauki abin da ya kawo shi wajen ba. Da ya koma gaban kanta inda aka kusa gama lissafin kayansa, sai ya ji wani abu mai ɗan nauyi ya ƙulle tamo a ƙasan zuciyarsa. Wani abu da bai taɓa lissafi ba, bai taɓa tunani ba ya ɗarsa a ransa a daidai wannan lokacin, cewa akwai wata rayuwa bayan ta cikin asibitin nan. A cikin harabar asibitin, wajen ajiye motoci, Safina tana tsaye daga gefe kamar koyaushe sanye da yunifom ɗin aikinta, wanda ya sha guga, sannan hasken safari tas ke fitowa ta cikin safiyar. Hijabinta bai ƙarasa gwiwa ba, da haka bai rufe farar jakarta da ta rataya ba, wadda ta dace sosai ɗas da ta rataya a kafaɗarta. Ta sake kallon agogon hannunta ta duba lokaci. Kusan minti 15 kenan tana jiran Nabila, wadda ta ce mata ga ta nan ta jira ta su shiga tare. Ta sauke hannunta sannan ta sake matsa a gefe tana kallon wata mota da ke sako kai cikin wajen. Ta san a surutun Nabila har ƙira motar mijin nata ta gaya mata, amma da take ba riƙewa take ba, ba za ta ce wace iri ba ce yanzu. Da haka ta ci gaba da kallon mota tana ƙarasowa, har cikin sa'a ko ta hango Nabila a gaba tana murmushin hangotan da ta yi. Kuma motar na tsayawa da ta ƙarasa gabansu, filas ɗin abinci ta fara miƙo mata tana faɗin, "Ki yi haƙuri, ba irin magiya da ban masa ba ya gudu, amma ya dinga tafiya a hankali." Daga cikin mota ta jiyo muryar mijin nata na faɗin, "Da dai mu kaɗai ne a mota babu abin da zai hana ni yin gudun ai." Sai kawai ta yi murmushi ta gaishe shi daga inda take tsaye sannan ta juya ta gaba. Nabila na samun ta bayan ta rufe ƙofar mota sun yi sallama. Kuma da suka yi gaba suna magana suka doshi ƙofar shiga asibitin. Sai Safina ta ji ƙirjin ta yi mata nauyi kaɗan. Ba ta san me yasa ba, tun daren Asabar ɗin nan take jin wani iri. Abin da ya faru bai bata ta yi sukuni ko kaɗan ba. Ita dai ta san ba laifi ta yi ba, amma haka kurum ta ji babu daɗi sosai na ganin Aliyu a wannan lokacin. Dan idan ma za a matse ta, to ta tabbata shi ne mutum na ƙarshe da ƙwaƙwalwarta za ta iya hangowa cewa za ta gan shi a wannan lokacin. Kuma ba tare da kowa ba sai Umar ɗin nan da kafin ranar Asabar ɗin nan babu ranar ƙarshe da za ta ce ta gan shi. Iyakata da shi a waya ne kawai, da idan ta ga kiransa za ta ɗauka in ta ga dama. Kuma yadda ya kalle ta nan, har da wani murmushi da bata ma sanya aka yi aka same shi ba, tunda ita saninta da shi gaba ɗaya ba za ta ce ga lokacin da ya murmushi ba. Amma da yana amsa gaisuwar Ukti, Ita ma sai da ta samu rabanta. Lokacin da suka isa ofis ɗinsu, aiki na nan yana jiran ta fal, tunda Monday ce, komai ya riga ya taru. Ana ta shigo da kwalayen drip ma da na wasu magunguna da ɗaya daga cikin nurses ɗin nan maza ya karɓo daga pharmacy, wanda dai yawansu ba za su wuce gobe ba za su ƙare. Da haka ne ya karɓo su daga can pharmacy ɗin ake ta jera su a cikin ofis ɗinsu da ya fi kusa da ɗakunan ward ɗin. Nabila ma kayan aikinta kawai ta ɗauka ta tafi yin abubuwan da a report ɗin Dr. Aliyu tun na Friday a safiyar za a yi su kafin ya ƙaraso ganin patients ɗin. Da haka ita ma ta shiga nata shirin, ta bi bayan Nasali da a yanzu kusan tare suke aikin da shi, suka shiga haɗa ɗan ƙaramin briefing ɗin da za ta fara gabatarwa da ta Aliyu. Lokacin da suka gama wajen ƙarfe 9 saura, duk da sauri suka dinga yi. Don haka tuni ta san cewa ya ma iso ofis ɗin. Riƙe da tablet guda biyu a hannunta ta nufi ofis ɗin nasa. Ta farko wadda ya bata ce a washe garin ranar da ya ce mata ta daina amfani da takardun nan. Ta biyu kuma ta program ɗin da aka raba musu ce ta ranar Alhamis ɗin da ta wuce. Ta bari sai yau ne ta dawo masa da tasa saboda ta gama kwashe duk abubuwanta da ke ciki. Kamar kullum ta kwankwasa sau biyu kafin ta buɗe ta shiga. Sanyin esin da ke ciki ya mata maraba kafin komai. Kuma da idonta ya kalli ciki, sai ya tsallake mata komai ya sauka a kansa. Yau yana zaune ne a ɗaya daga cikin kujeru biyun da ke gaban teburinsa, ba wanda ya saba zama a kai kullum ba. Kuma ba wai hakan ne ya tsaye da zuciyarta waje ɗaya ba, illa shigarsa. Bata taɓa ganinsa da ƙananan kaya ba sai yau. Wata farar t-shirt mai gajeren hannu, fara tas kamar kayan jikinta, sai kuma wandon da ke jikinsa kalar ruwan toka. Kuma bayan shigar ma, sai ta ga canjin da ta gani ya yi mata yawa, kamar ba iyaka kayan ne kaɗai ba. Kansa yana ƙasa yana kallon sikirin ɗin laptop ɗin da ke ajiye akan cinyarsa, ya amsa sallama da ta yi. Kuma bai ɗago ba har ta gaishe shi ya sake amsawa a haka. Kai ba za ka ce shi ne ya kalle ta da murmushin nan ba a tsallaken kwana ɗaya da ya wuce. Sai kawai ta yi ƙarfin halin ci gaba da magana. Briefing ɗin yau Monday. Safina, ya katse ta kamar yadda yake kiran sunanta kai tsaye a koda yaushe. Yasa, ta amsa a hankali. Sai ya ɗago da kansa ya kalle ta. Kuma sai a lokacin ta ga ƙarin bambancin da ta gani tare da shi saɓanin kayan. Gashin kansa ya ragu, ya aske shi sosai. Fuskarsa ta ƙara akan kwarjinin da take yi mata. I will go round in ga patients ɗin anjima. Idan mun je bed by bed, you brief me on each patient. Ta ɗaga kanta alamun ta fahimta da tunanin hakan ne zai fi sauƙi. Allah ya sa ce haka za a dinga yi, sai ta samu hanyar da za ta rage zuwa ofis ɗin ma. Ta daina jin wannan abin da har yau ta kasa sabawa da shi a zuciyarta. Ki buɗe email ɗinki yanzu, na turo miki saƙo. Ta gyaɗa kanta tana kunna tab ɗin. Hannunta ya nemo manhajar da saƙon email ɗin ke sauka. Elai kuwa sai ga nasa a farko, ta danna ta shiga ciki a lokaci guda da idonta ya fara karanta rubutun. Please handle the following this week and over the weekend. Discharge summary for all surgical patients. Pre-post-op vitals comparison sheets. Wound progression report. Antibiotic usage audit. Referral letters for following up care. Draft slide for the upcoming outcome review. Kindly ensure all are complete and ready for review by Monday morning. Reach out only for urgent clarifications. Idanunta suka karanta rubutun suka kai ƙarshen, sannan suka sake dawowa. Amma duk da haka sai ta ji bata gane ba, dan idan har ta gane ɗin, to ko wannan ba ƙaramin aiki ba ne da za ta iya yin sa a sati guda kawai ta kawo shi rana ita yau. Banda na wannan satin da ke jiranta. Sai idan da wucewar kowace awa a satin gaba ɗaya babu abin da za ta yi banda rubutu. Sai kawai ta ɗago ta kalle shi. Ya sake komawa kan laptop ɗinsa ya ci gaba da abin da yake yi, kamar bai san cewa dole tana buƙatar ƙarin bayani ba. Ta sake mai da idonta kan rubutun. Wannan karan layin farko sai ya shiga idonta. This week and over the weekend. Ai ko bai faɗa ba ma, da wannan rubutun ta san cewa har cikin weekend ɗin bata da sararin yin komai. Abin da bata sani ba shine wannan aikin lissafin Aliyu ne na ƙoƙarin hana abin da ya san ba shi da iko a kai. Sannan Malam Ali, wato wasu mazan sun iya tankwaɓe miki duk wani abu da suka san cewa ba mai amfani ba ne a wajensu. A'a, to mu je zuwa dai. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.
Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi. Taku har kullum
Abokiyar hira.